Cewa ganima ce ta yake cewa wannan kaka ce ta mumini. Imamul Baihaqi ya ƙara da cewa to abin da yasa daren ya tsawaita, daren ya tsawaita, sai mutum ya tashi ya yi tsayuwar dare. Dan za ka kwanta, ka kwanta, ka yi kwanan har ma ka ji ka gaji, ka tashi ka kasa yi za ka yi. Shi kuma yinin ya taƙaita, babu rana wadda za ka ci azumi na ma wahala, kuma gashi ya taƙaita bisa ga awoyin da ake yi a can kwanakin baya. Da haka sai ka ga abun babu wahala, za ka iya azumi. Kuma wannan hadisin Imam al-Haisami yake cewa hadisi ne ingantacce. Har yanzu ne Imam Tirmidhi ya rawaito muna daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashi al-ganimatul barida, ku diba ga wata ganima nan wadda take mai sanyi, mai daɗi, mai taushi, mai sauƙin samu. Yace menene? Yin azumi lokacin da ake sanyi. Yin azumi lokacin da ake sanyi cikin sauƙi. Wannan hadisi hadisi ne tabbatacce, yana da hanyoyi masu ɗimbin yawa. ‘Yan uwa, wannan ganima wani sauƙi a gare ta, tana zo maka har kana kwance bisa gadonka, kana kwance bisa gadonka take isko ka. Ba ta wajabta ma sai ka tashi kayi wata hiya, ba ta wajabta ma sai ka yi yaƙi. A'a, ‘yan uwa, ina masu buƙatar su samu ganima? Ina masu buƙatar su samu ganima? Ga mu. Wannan su ne fagaigai na ɗa'a ga Allah, kuma su ne dama ta rayuwa, in ta wuce ta wuce. Ina waɗanda raka'o'in da suka yi cikin dare suka karanta, ga lokacin ƙarawa ya zo, ga lokacin ƙarawa ya zo. Ina waɗanda karatun da suke yi a cikin dare ya karanta ko lokacin ya masu kaɗan, to ga lokaci ya ƙaru na cikin dare. Ina waɗanda suke wato sun nisanta da ubangijinsu, ga lokaci ya kusanta shi. Ina waɗanda sun jima ba su yi azumi, ga lokacin ya zo. Ina waɗanda sun daɗe ba su gana da ubangijinsu ba, ga lokacin ya yi. ‘Yan uwa, wannan lokaci ne na samun babban rabo, kai wanda rayuka sun zama sun buƙatu zuwa ga gana da Ubangiji. Waɗannan lokaci ne waɗanda Allah yake jaddada muna, waɗanda kuma da wannan ne za ka ɗebe kewa, ba da tsawaita dare a waje ba, ba da tsawaita dare a waje ba. Yanzu ne za a mori wannan lokutan, ka je ka kwanta, ka kuma tashi ka yi ibada. In ma ƙara koma za ka kwanta, duk lokacin za ka ji ganin ya ishe ka. Kai, ina masu buƙata, ga lokacin. Kai ba buƙata ba, ina masu lalura, lokacin yayi na kusanta zuwa ga Ubangiji da shagalta da gana da shi. Allah maɗaukin sarki yake cewa, ya ku mutane, lalle tunatarwa ta zo muku daga Ubangijinku da waraka ga abin da ke cikin ƙirazanku da shiriya da rahama ga muminai. Wannan lokacin ke. To lokacin da ne yake tsawaita, mumini ba zai yadda ga wanda ya san haƙiƙanin lokaci abin da ta yi zai ba tsaya zai yi ba. To sha'anin wannan in ya zamo tsawon shi ya yawa, to ka more shi, kakka bari ya kuci. Kamar yadda manzo Allah sallallahu yake cewa, wato jikinka yana da haƙƙi gare ka, ka ba jiki haƙƙin shi, ka ba iyalai haƙƙin shi. To duk cikin wannan lokacin daren yana baka wannan. Manzo Allah sallallahu ya cike mana sai karanto wannan aya, sai ya ce wal akhiratu khairun wa abqa. Ka ba iyalanka haƙƙin su, ka yi kwana kuma ka tashi kuma ka kusanci Ubangiji, ka gana da shi, ka ruhe da ƙarshen darenka da wannan da zikirora. Kai da Allah ya tashi ambaton wasu bayi na ƙwarai, Ibadur Rahman, a cikin Suratul Furqan, sai ce waɗanda suke kwana suna sajada da tsayuwa cikin dare, suna ta ƙiyamun layli, suna ambaton Allah. Waɗannan suna bujirar da buƙatocinsu zuwa ga Allah, suna bayyana ma Allah cewa su mabukata ne, shi mawadaci ne. To ina ga mu da Allah shi da kai ne yake zuwa sama wannan ta duniya, yana zuwa yana cewa hal min da'in fa astajibu la, akwai wanda zai kira ni in karɓa mai, akwai wanda zai roƙe ni in bashi, akwai wanda zai nemi gafara In gafarta mai. Allah maɗaukin sarki bai ban mu haka nan ba. Yace muna har yanzu da wasu bayi sasanninsu suna nisantar makwantansu, guraren kwancinsu, suna wato kiran ubangijinsu, suna bauta mai da tsoro, da tsoron wuta da kuma kwaɗayen aljanna. Wannan su ne bayan ƙwarai. Yace daga abin da muka arzuta su kuma suna ciyarwa. Irin ciyarwa wannan lokacin, kadiba kaga akwai wasu marayu, akwai wasu mabukata, uwayensu ma na nan amma ba su iya sai musu rigunan sanyi. Ka sai rigunan sanyi ka ba su. Wasu kana kallon cewa ɗakunansu iska na shigan masu yadda suka kwana da ni, ka je ka toshe masu. Wallahi duk hanyoyi ne manya-manya cikin wannan lokacin da za ka yi. Wanda bai da kaza ka mai, wanda bai da kadiba cikin waɗannan lokutan wasu hanyoyi ne na samun ganima. Wani in ka taimaka mai da wannan shikenan, baka san irin addu'a da zai taimaka ba. Bayan Allah, har yanzu Allah bai ban mu haka nan ba. Yake ce muna waɗanda suke tsayuwa cikin dare suna sajada, suna masu tsoron ubangijinsu, suna ƙaunar rahama ubangijinsu. Wannan wa kira ne na Ubangijinmu, kira ne mai tsada. Imam Ahmad yake rawaito mana hadisi, manzo Allah sallallahu yake cewa ku saurara, ina faɗa muku, kun ga ƙiyamun laili ɗabi'a ce ta mutanen ƙwarai waɗanda suka gabace ku, kuma kusanta ce zuwa ga Allah, kuma tana hana zunubai. Tsayuwar dare tana hana zunubai, kuma tana karkare zunuban da aka gare ka, kuma tana koran mutum, tana kore mutum cututtuka daga jikin shi, tana kore cututtuka daga jikin mutum. Bayan Allah, wannan ha wata dama ce, in ta kuce ta kuce. Bayan shi manzo Allah sallallahu yake ce muna cikin lokaci abin da zaka kunsa a wannan zaka samu, har yanzu akwai kyautata a wallah. Kada sanyi ya hana ka, kana ji arwallarka ta lalace, kai ce ka ce kai ai ba ta lalace ba. A'a, ka je kokarta ka ga in ta lalace ka kokarta ka canza. Kuma in za ka yi ka kyautata ta. Lokaci ne wanda mutum zai diba ƙawahu ne da kyau. In Allah ya sa kana cikin masu jarabawa wasu ko kaushi, ka tsaya da kyau sai ka ga ruwa ya shiga. Kada ka yi arwallar ta zama holoko, saboda in ka bar lum'a babu sallah. Lokaci ne wanda za mu kula da wannan. Idan kuma ya zama lokaci ne har yanzu wanda manzo Allah sallallahu yake faɗakarwa, idan mutum yana bai iya arwalla ko bai iya wanka, akwai lalura ta wanka, akwai sauƙi na taimama. Addinin musulunci sauƙi gare shi. Wannan lokaci ne wanda in babu wannan dama akwai wannan, sai ka yi taimama. Da lokacin dama wanka ya samu a yi, lokacin arwalla ya samu a yi. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon cin ribar wannan lokaci, ya sa muna cikin wanda za su samu dama mai ƙwari a cikin wannan lokaci. Allah maɗaukin sarki ka ba mu damar cin ribar wannan lokaci. Allah ka tsare mu imanin mu, Allah ka tsare mu mutuncin mu, Allah ka raba mu da azabi. Kuma ila salatikum yarhamkum rahmanur rahim.